Wa ya san gobe? Babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Sai farin ciki ya mamaye gurbin ɓacin ransa, tuni ya ma mance da abin da ya faru. Sak kamannin family ɗinsu ta yo, ya rungume yarinyar tsantsan a ƙirjinsa, ƙaunarta na mamaye jinin jikinsa. Ya dinga kissing ɗin yarinyar da tofe ta da addu'o'in tsari kala-kala. Tuni gidansu ya cika da 'yan uwan mominsa farin ciki tamkar a kan yarinyar aka fara jika. Duk wani yatsuna da Salima ke yi, da ɗaga kai ita da 'yan uwanta, hakan bai damu 'yan uwan Aliyu ba, domin su gadon arziki ne ba taka shi suka yi suka haye ba rana tsaka, harkar girma kawai suke yi. Suna aka yi na tserewa sa'a, yarinya ta yi albarka sosai, don daga Salima har Aliyun babu wanda bai ga hakan ba. Khadijatu shi ne sunan da mominsa ta zaɓa mata, don Abba ya ba wa zaɓi, shi kuma ya ce ya ba wa Momin ta zaɓa wa kishiyarta sunan da kanta. Ta yi murmushi ta ce ta ba ta Khadijatu, tana fatan Allah ya sa ta yi gadon hali irin na mai asalin sunan. Salima dama wannan bai dame ta ba, ita dama ta rabu da cikin shi ne a gabanta, alaƙaƙai kamar yacce ta laƙaba masa. Aka gama wannan ta wuce, Salima ta sake ƙirƙirar matsala ta biyu, wacce ta tunzura shi ta koma jawo igiyar aurensu ta guntule. Yadda abin ya faru shi ne, Salima sam ta ƙi shayar da Iftihal. Anty Hauwa ita ta gani ta yi wa Salima magana cikin nasiha da kuma faɗakar da ita illolin da ke tattare da ƙin shayar da yaro nonon uwa in dai ba larura ba mai ƙarfi wacce za ta jawo hakan. Ko da hakan ta faru wasu ba su yarda da madarar suna kai ɗansu ne ga wata wadda suka amince wa halayenta ta shayar musu da yaro, balle ita da lafiya lau ne babu wata larura. Ƙememe Salima ta yi da ranta ta ci gaba da ɗirka wa Iftihal baiwar Allah madara ba tare da masaniyar Aliyu ba. Ranar da lamarin ya faru sati 2 ne da yin haihuwar. Cikin 'yan suna wata ta sanar da Ummi halin da ake ciki, don haka ta aiko Anty Hauwa takanas da roƙo da kuma lallashin Salima ta yi haƙuri ta shayar da Iftihal, don abin ya ɗaga hankalin Momin. Ta ce ko lafiya ce ba ta da ita, ta yi magana sai a samo mata magani. Cikin tsiwa da rashin kunya Salima ta ce, ita Momin ce ta aiko ki? To ki gaya mata babu ɗan iskan da ya isa ya jawo min abin da zai sa jikina ya lalace. Lafiyata ƙalau, sai dai tun farko na gaya wa ubanta ban shirya haifarta ba ne, don da na samu dama da tuni ta bi rariya ba za ta ma zo duniyar ba, bare a zo ana min iya yin banza da wofi a kan. Ba ta ƙarasa ba ta ji saukar lafiyayyun maruka hagu da dama na kumatunta. Da sauri ya ɗaga kai ta ga wanda ya yi mata irin wannan aika-aikar. Aliyu ne tsaye bisa kanta cikin matsanancin fushi, fuskarsa ta yi jajir, abinka da fari huci kawai yake fitarwa kamar wani zaki. Ya ɗora da cewa, ban san ba ki da mutunci ba sai yau. Ashe ke 'yar iska ce ban sani ba. Mahaifiyata kike faɗa wa waɗannan mugayen kalaman? To bari ki ji Salima, har yau ba a haifi yarinyar da za ta ci mutuncin iyayena ba wallahi. Duk son da nake mata yarinyata kuma daga kin bar mata madara in dai ni ke auren ki. Cikin hasala ta miƙe tana nuna kanta ta ce, ni ka mara Aliyu, ni ka mara? To an faɗa ɗin yarinya kuma wallahi ko sama da ƙasa za su haɗu ba za ta sha min nono ba. Ai kana da 'yan uwa mata kana iya ba su ita su shayar maka ko ka samar mata wata uwar ko kuma ka maida ta cikinka ka sake haifar ta. Ya harzuƙa matuƙa ya ɗaga girarsa yana kallon ta. Oh, haka kika ce? In dai kuwa haka ne ba ki da wani amfani. To ba sai ka yi wa tufkar hanci ba? A zafafe ya gyaɗa kai ya ce, OK well, ki je na sake ki saki ɗaya. Maganar ta yi matuƙar girgiza ta. Ta yi zumbur ta miƙe ta dangwarar da Iftihal da take riƙe a hannunta. Ta ce ta fi nono fari ai. Ta shige bedroom ɗinta yarinyar tamkar kuwa ta san me ke faruwa. Ta tsandare da kuka. Ko waiwayo ta ba ta yi ba. Anty Hauwa tuni ta ƙame hannunta a ka sabida sakin da Aliyun ya yi. Ta fito ɗauke da akwati tana shirin fita, sai lokacin Anty Hauwa ta samu bakin magana. Ki yi haƙuri don Allah ki ɗauki yarinyar nan. Ta juyo a fusace sannan ta yi murmushin takaici. Ta dubi Anty Hauwa. Ai burin ku ya cika ko? Kuma ina tsammanin ke ma mace ce akwai nono a ƙirjinki kamar nawa. Kina iya ba ta naki. A fusace Aliyu ya sake tasowa da niyyar kai mata wani marin. Anty Hauwa ta tare gabansa. A'a Aliyu, kada ka sake. Dole ta ji haushi. Mu lallaɓa ta ta ɗauki yarinyar dai. Cikin harzuƙa da tsawa wacce bai san ya yi ba ya ce da Anty Hauwa, ni zan lallaɓa ta don ta ɗauki Iftihal? Lallai anty.
Ya faɗa yana kaɗa kai. Ko za ta nemi hakan ba za ta samu ba. Bai san ya sake tura wa Salima wani baƙin cikin ba. Da sauri ta ja akwatinta ta fice. A sanyaye Anty Hauwa ta juya ta ɗauki baiwar Allah Iftihal da ke nannaɗe cikin showul, tana ta tsanyara kuka kamar ta san abin da mamanta ke yi. Sanya ta ta yi a kafaɗa tana jijjiga ta. Tana kallon Aliyu da ke zaune saman kujera dafe da kansa, idanuwansa a lumshe, jijiyoyin kansa sun fito sun yi raɗa-raɗa. Ta san alamun tsananin fushin Aliyu kenan, tun yana yaro. A hankali tana shafa bayanta har yarinyar ta yi shiru, da yake mai haƙuri ce ba ta da rigima ko kaɗan, matuƙar ta ƙoshi. Zaman suka yi tamkar na makoki na kusan minti 30, sannan ta ce, "Aliyu, tashi mu wuce gida, dole su Abba su ji irin aika-aikar da ka yi." Ya kaɗa kai, bayan ya buɗe idanuwansa da suka koma ja ya kalle ta. "Ban yi laifi ba, wannan shi ne hukuncin da ya fi dacewa da ita. Ni na san me da me Salima ta yi min bayan wannan, tun lokacin ta cancanci na rabu da ita, amma na daure." Ya maida kansa kan kujera yana maida numfashi, ya ɗaga mata hannu alamun ta tafi kawai. Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba zai yiwu na ƙyale ka kai kaɗai ba, kana cikin irin wannan yanayin ba." Ta yi driving, shi kuma ta ba shi Iftihal ɗin ya riƙe. Ido sosai ya zuba yana kallon yarinyar, tausayinta matuƙa ke shigarsa. Yana tausaya mata na rashin dacen uwa da bata yi ba. Ya rungume ta tsantsan a ƙirjinsa cike da ƙaunarta. Faɗa babu irin wanda Momi ba ta yi ba, tamkar ta ari bakin wasu, kamin Abbansu ya dawo ya ɗora da nashi. Ce masa suke a yi haƙuri shi ne mafita ba saki ba, shi dai uffam bai ce ba, don bai jin ko da Salima ta dawo to fa ta rasa shi shi da 'yarsa har abada. To kuma sai aka taki sa'a ko rashin sa'a zan ce ne, Uncle Abba ne ya nuna dattako da kansa ya taka gidan su Salima don yin bikonta. Ƙarara a gabansa Abbanta ya nuna masa shi fa ba ruwansa, ba zai tursasa wa 'ya'yansa ba, don suna da 'yancin yin duk abin da suka ga ya dace da rayuwarsu, amma zai kira Salima a tambaye ta, idan za ta koma to. Da yake a cikin zafin kanta take a lokacin, ba ta ji kunyar buɗar ido ta ce da Uncle Abba ba, ita fa ba za ta koma ba. Abban nata ya kalle shi ya ce, "To ka ji mai zaman ta ce ba za ta iya ba." Abba bai sake tofa kanzil ba ya ba shi hannu suka yi musabaha, ya dawo gida. Lamarin rayuwar gidan nasu ya yi matuƙar ba wa Uncle Abba mamaki. Rayuwar 'yanci suke yi irin ta mai jan kunne, ba rayuwa ba irin ta addininmu, wanda fiyayyen halitta ya koyar da mu ba. Wannan wane irin masifa ne da a yanzu muka ƙaƙaba wa kanmu? Bayan ya dawo ya sanar da Momin yacce suka yi. Ita kanta da take mace abin ya ɗaure mata kai, amma kasancewarsu iyaye masu dattako da ba su so ɗansu ya yi saki, sai ta nemi izini gun Uncle Abban a kan ita ma za ta je ko za a dace. Uncle Abba bai hana ta ba, yacce aka yi da mahaifin Salima exactly haka aka yi da mahaifiyarta, don aƙidar duka iri guda ce, sai dai ita an samu ɗan bambanci. Kasancewar Salima ta fara saukowa, har ta fara kewar Aliyun, sai mamarta ta ce wa Momi sai dai Aliyun ya zo da kansa. Nan Momi ta saka shi gaba a kan lallai-lallai ya shirya ya je, shi dai kullum yana bin ta ne da to, don kuwa ya riga ya gama yanke wa ransa cewa ko ita ce autar mata ya haƙure mata, don gaba ɗaya ta ƙarasa ficewa daga ransa, ba ta da wani abu a yanzun da za ta burge shi da shi.
Ganin Momi ta soma tsanantawa a al'amarin sai ya soma shirin komawa Indiyar shi ba tare da sanin kowa ba, bai so ba, ba kuma a son ranshi ba don bai so ya yi nesa da yarinyar shi, sai da ya kammala ne suka sani. Momin ta so ta hana Abba ya mata magana akan ta tsagaita haka nan da maganar, dole sai Salima ta dawo, idan da rabo zaman bai ƙare ba za ta dawo ne. Aliyu mai tsananin biyayya ne, ba shi da taurin kai a kan duk wani umarni da iyayensa suka ba shi, yana dai da zurfin ciki ne da nauyin baki tun yana yaro. Idan suka ce ya yi abu ya kafe bai yi ba to yana da dalilinsa ne mai ƙwari, wanda sai daga ƙarshe idan suka bincika sai su ga lallai yana da gaskiya. Momi ta gamsu da bayanin Abban, ta kuma yi wa Aliyun fatan alkhairi da samun dacewa. Aliyu ya bar Najeriya cike da kewa da ƙaunar 'yar ɗiyar tashi, tsoka ɗaya a miya. Khadijatul Iftihal. Ya tanadar mata duk wani abu da za ta buƙata, ɗaki guda ya ware mata, ya jibge mata komai, hatta da ruwan da za ta sha ya tanadar mata, bai bari ya ɗora wa kowa wahalarta ba.
Har da kayan banza ma da wofi wanda ba ta buƙatar sa. Haka nan ya buɗe mata akawun, duk wata yana saka kuɗi a ciki, ya ce da Momin a je a cira a yi mata abin da take da buƙata. To kawai take cewa, kamar yadda Uncle Abba ya umarce ta, don shi tuni ya karɓe ragamar komai ɗin. Kuɗin da Aliyun ke ta aikin turowa Uncle Abba ya ce a bar shi cikin akawun ɗin, ta amfane su idan ta mallaki hankalin kanta. Wata 6 kacal Salima ta ji a jikinta, ƙaunar Aliyu da yarinyarta tamkar za ta zauta ta. Cikin begensa take kwana take tashi, yayin da Iftihal ke cikin walwala da samun gamsasshiyar kulawa, gata da soyayya ta ƙannen uba da kakanni na gun uba da kuma danginsu. Ta yi ɓulɓul abinta. Madarar dai ita ta ci gaba da karɓa don ita ma ta ƙi nonon kowa. Zakaran da Allah ya nufa da cara sai ga shi cuta mai taɓa yaro ba ta taɓa samun yarinyar, don ko haƙori tashi suka yi suka ganta da shi ya soma fitowa. Ga wayo a gunta, gane mutane da kaifin basira. Shekara ɗaya da rabi Salima ta kasa daurewa, ido ta rufe ta soma neman Aliyun, sai dai ya riga ya toshe duk wata kafa da za ta sada shi da ita. Sai daga baya ta samu labarin ya koma Indiya. Ba ɓata lokaci ta yi biza ta bi shi, don zamanta da Aliyu ta samu dukiya sosai. Kasancewarsa mai sakin hannu shi ya sa hatta zaman gidansu take jin bai mata ba. A can ɗin ma ba ta same shi da wuri ba don ya canza gari ma gaba ɗaya, sun zauna a Mumbai ne shi kuma ya koma New Delhi. Ta ci wuya kafin su haɗu, sai dai haɗuwar tasun ma ba ta haifar mata da ɗa mai ido ba. Kaca-kaca ya yi mata irin wanda ba ta yi tsammani ba, ya kuma ja mata kunne da idan har ta sake suka kuma haɗa hanya sai ya wulaƙanta ta. Ta san shi ƙwarai, idan ya fusata bai da daɗi. Iya kuma ƙurewa ta sani ta ƙure shi, don haka ba shiri ta tattara ta dawo Najeriya, ba tare da ta cimma nasara ba. Aliyu bai waiwayi Najeriya ba sai bayan shekaru 3, cike da nasarori da buɗi masu tarin yawa, waɗanda bai taɓa tsammatar samunsu ba. Kamfani nasa ya buɗe babba a can haɗi da ƙulla harkokin kasuwanci kala daban-daban da wasu manyan kamfanonin. Ya zo ya tarar Salima na ci gaba da bibiyar rayuwarsu, shi da 'yarsa. Ta ƙi aure sam, duk wanda ta tsayar da shi sai ta ga ba namiji ba ne, ganinsa take kamar mace 'yar uwarta. Ta ƙi sauraron kowa da komai, ita ce kira, saƙonni na imel, duk wata kafa ta samu ya rabu da duk wasu layukansa saboda ita, amma ya rasa yacce take samun sababbi. Sun zo don a ba su Iftihal ya fi sau 50, tun yana Indiya suke da muradin haka. Ya gaya musu da Iftihal sai dai su gano ta daga nesa, don ba ta buƙatar su. Samira. Shekarunsu 4 da dawowa ya haɗu da Samira gun bikin abokin kasuwancinsa. Tun da ta ƙyalla ido a kansa ta ƙwallafa wa ranta, ta rasa inda za ta samu shiga, domin kuwa bai da walwala ko sakin fuska, shi ya sa take fargabar tunkararsa. Da yake tare yake ta hidimar bikin abokin nasa da Iftihal ɗinsa, ta lura da yacce yake ta nan-nan da yarinyar, ta samu kuma information kan cewar 'yarsa ce da yake tsananin ƙauna, sai ita ma ta ja ta a jiki sosai, tattali take nuna mata kamar babu gobe. Shi kam mai son wanda ke son Iftihal ɗinsa ne, don haka ya sakar wa Samira duk da ya ja jikinsa sosai da fari, saboda yakan tuna yacce ta kasance masa a baya tsakaninsa da Salima. Ita ma ta zo a kan gaɓa, don lokacin ne tsananin ya sake aure ya yi masa yawa a gida, shi kuma a zahirin gaskiya a wannan lokacin bai da lokaci na duba mace. Ganin ya samu mai son Iftihal ɗinsa ya sa ya amince, daga ƙarshe ne ma Momi ke masa albishir ɗin ita fa ba za ta ba shi Iftihal ba, don ta riga ta zo kenan, ba yadda ya iya duk da son da yake yi wa yarinyar tasa. Sai da Salima ta gasu sosai fiye da tsammaninta, wanda ta dinga jelan kamun ƙafa da Momi da Abban da a baya ta watsa wa ƙasa a ido. Kullum tana cikin gidan tana magiya, sannan ya samu dawowa gidanta, gidan da ta tarar ya kubce mata har wasu biyun sun samu mazauni a cikinsa. Ya ta iya da ranta, son da take masa ya sa ba ta ji wani abu ba, ta yi zamanta, duk da a baya tana daga cikin matan da ke iƙirarin ba su ba kishiya, don ba za su iya zama tare da ita ba. Dawowa labari. Washegari tun ƙarfe 9 Fadila ke shirin fita suna. Ta yi wanka ta shirya tsaf cikin shadda ɗinkin doguwar riga ne ya sha aiki daga sama har ƙasa. Butter colour. Ta ɗibi wanda za ta sauya a can kala biyu ne da ta yi musu anko ita da Faridan za su sa tare. Ta shirya Iftihal cikin ita ma doguwar rigar 'yan kanti Wadda a jiya ta ba da aka siyo mata, haɗe take da takalminta da ribom ɗinta. Red ce, in and top, ta tsaya mata iya ƙwauri.